Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.
Duniyar mu a yau, duniyar mu a yau.
Duniyar mu a yau, duniyar mu a yau, duniyar mu a yau, shiri na Freedom muryar jama'a FM.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na Duniyar Ma Yau, wanda yake zo muku kai tsaye daga nan Freedom Radio murya jama'a. Aisha Bello Mahmud ke muku marhaban a shirin na yau, kuma ina tare da abokin aiki
Bala Nasir. Jama'a, assalamu alaikum.
To tuni bakin mu sun hallara, kuma muna tare da Malam Ibrahim Khalil. Malam, barka da shigowa.
Barka ka dai.
Sannan a gefensa akwai PRO a kakaki kuma PPRO. Shi P ɗin tasa biyu ce. Kan mai laifi na ga sai na ga ɗan sha kunu. Kuma ga da nake PPRO sai dandanan sai ya sai na ga yau.
Ai ba wasa da Ai ba wasa da mukami.
Muna tare da shi kansa Abdullahi Haruna Kiyawa. Barka da shigowa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ko ni kai ga fasarar cewa kakaki na 'yan sandan jihar Kano, mai magana da yawun su kenan.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano.
Sannan a gefensa akwai CSP DPO na Nasarawa Division, Daniel Ise, amma barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
A ce yau an ji PRO kuma da wani ɗan sanda kuma DPO. To barka da shigowa. Amma dai yau za mu tattauna ne kan wato wani batu mai muhimmanci wanda muka kira wato maudu'in namu ne da nagarta aiki. Inda wato yin nagarta ko yin wani hali mai kyau a aiki yake kai ga mutum da kuma wato barin koda ba aikin ba suna na gari da abin da ya kaji ka zo. Amma ko me ake ciki, za ku ji me ya faru kan batun da aka yi na batun wato shi bawa zan yi cewa Mr. Daniel cin hanci na maƙudan kuɗaɗe, kuma ya ta karɓa wa'annan kuɗaɗe har ma ya ɗauki mataki na gaba.
Nan take.
Malam Bala. To amma ko me ake ciki a wannan zamanin fa na Najeriya da ake ganin alal misali ba ma wanda ya samu dama ba, wani ma ƙoƙari yake yi.
Wallahi ba na.
Don ko a shekarun jiya nan a Rijiyar Zaki na ga rahoto na wani yaro wayas aka ƙwace kuma aka hallaka shi har lahira. To irin wayannan abubuwan da suke faruwa, amma kuma har a ce an kai ga matakin da cewa ga hukumar EFCC, duk da cewa na san mafi yawanci 'yan sanda ne ma suke shugabantar taban da sauyin zamani da aka samu, kaga ana ta farauto wanda suka yi wadaƙa da kuɗin gwamnati, amma a ce an suka tashi kafa da kafa an kai wa mutum kuɗi kuma ya ki karɓar wannan kuɗi. Amma kuma me ake ciki kuma ya aka yi aka yawa a ragaya, za mu ji musamman daga bakin shi kansa Mr. Daniel. Amma tun da muna tare da shi Abdullahi Haruna Kiyawa, zan so in ji da me zai mana shimfiɗa ta yau a shirin na nagarta aikin ya so sai mu ɗora.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda kika gabatar, sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ni ne jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a nan jihar Kano. A yau muna tare da DPO na Nasarawa Police Station, CSP Daniel Ise Ama, wanda ya samu ƙarin girma daga mukamin superintendent zuwa chief superintendent, wato mukami na gaba da na superintendent na 'yan sanda kenan. Tabbas daga abubuwan da za ku ji muna faɗa a kowane lokaci, shin menene aikin ɗan sanda? Kamar yadda yake a sashe na 4 na dokar aikin ɗan sanda, Police Act na shekara 2020, aikin jami'an 'yan sanda shine kare lafiya da dukiyoyin al'umma. Haka zalika idan kuka duba shi kansa shugabanci na 'yan sanda ɗin tun daga mataki na Abuja, babban Sufeto Janar na 'yan sanda na ƙasa IGP Alkali Baba Usman PSC daga NPM FDC ya riga ya bada umarni ga gaba ɗaya dakarun 'yan sanda da suke aiki a wannan jiha a ƙasa gaba ɗaya akan cewa kowa ya yi aiki kamar yadda doka ta tanada, a yi aiki da gaskiya, a yi aiki da riƙon amana. Tunda duk wanda kuka ga ya sa irin wannan kaya na sarki, wato uniform kenan, ba haka ake ɗinka ake ba mutum ba, sai an je an kai ka makaranta ta horar da 'yan sanda, an maka horo na musamman, an ilmantar da kai tare da baka amana yin alƙawari akan cewa ka fito ne ka yi gaskiya, ka tsaya akan gaskiya kuma ka tsara gaskiya din. A wani akan sa muke rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ta CP Abubakar Lawal FDC bata tsaya a baya ba. Wannan jan hankalin da babban sufeto janar na 'yan sanda yake yi, ya bada umarni ga kwamishinonin 'yan sanda wanda su ma kowane lokaci suna jan hankalin 'yan sanda akan cewa su yi aiki da gaskiya da riƙon amana, wato kamar yadda doka ta tanada. Alhamdulillah, yadda ake gudanar da aiki a jihar Kano, musamman akan wannan tsari na babban sufeto janar na 'yan sanda na ƙasa akan tsarin na community policing, to akan sa muke. Alhamdulillah, kowane lokaci ana ta bita, ana ƙara jan hankalin 'yan sanda da su yi aiki da gaskiya.
Da kuma riƙon amana. To tabbas a yadda ake gudanar da aiki din da kuma yadda mutane suke kallon aikin ɗan sanda, kin san kowane lokaci ina faɗa, mutane ma fa ba su fuskanci me aikin ɗan sanda ba. Shi wani aiki, aiki ne na amana, aiki ne na jihadi, aiki ne wanda insha Allah in ka tsaya ka yi shi akan gaskiya, ka riƙe gaskiya, to insha Allah aiki ne da zai kai ka ga gaci. Haka zalika idan mutum ya je san kansa ko in ce san ransa, ya je yayi abin gabansa, ya cuci mutane, ya zalunce su, to fa aka san hakan zai gani. To ana ƙoƙari sosai wurin jan hankalin su kansu 'yan sanda din domin su ci gaba da aiki da gaskiya. Ni jami'in ɗan sanda ne kuma ina aiki da 'yan sanda da dama. Alhamdulillah, daga aiki da na gaskiya ni ina ganin jami'an 'yan sanda da dama wanda ya kamata a ce an yaba musu na irin yadda suke gudanar da aiki tsakani da Allah da kuma gaskiya. A wannan lambar yabo da zan ce jihar Kano ta samu gaba ɗaya, ba iyalan na 'yan sanda ce ta samu ba, ba jami'an tsaro ba, jihar Kano ce ta samu gaba ɗaya. A ce wani daga cikin ma'aikata da suke aiki a wannan jiha ya yi wani abu na yabawa wanda a ce mai girma shugaban ƙasa zai kira shi ya ba shi lambar yabo akan yaƙi wato da cin hanci da aka yi ƙoƙarin bashi, ba ƙaramin abu ne. Tabbas lokacin da abin ya zo dama dai mun san wane ne, yadda yake gudanar da aiki an riga an san shi tun kafin wannan matakin ma. Akwai lambar yabo da aka bashi wato na kwamishinonin 'yan sanda da dama da ya aiki da su. Daga inda na fara aiki, na fara aiki a matsayin kakakin 'yan sanda a shekara ta 2019. Tun daga wannan lokacin na yi kwamishinonin 'yan sanda guda shida. Duk waɗanda na yi a gabana, duk lokacin da in Allah ya kawo aikin ya zo ƙarshe ko za su tafi sun samu ƙarin girma ko kwataya, akan zaɓo wasu 'yan sanda wato da ake ba su lambar yabo wanda suka nuna ƙwazo, musamman ƙwazo wajen kula da aiki.
wanda suka nuna wani
Duk wannan baturen 'yan sanda ko in ce a kwamishinonin 'yan sanda da aka yi, a CSP da muka zo da shi, DPO na Nasarawa Police Station, ya zama gwarzo a ciki duk wannan zaɓen da ake na ciki. Daniel Isiama. Duk kowane kwamishinan 'yan sanda inda aka ce a zaɓi mutane waɗanda ba su lambar yabo na abin da suke na ƙoƙari gurin aiki yana ciki. To alhamdulillah, kin ga yau an aka ce an ɗauke shi a Abuja a cikin 'yan sandan Kano ai haka ba abin mamaki ba.
Ya je ya gaisa da shugaban ƙasa.
Ya je ya gaisa da shugaban ƙasa hannu da hannu, wanda kuma babban Inspector General na 'yan sanda shi ya ɗauke shi gaban shugaban ƙasa ya gabatar da shi na abubuwan da ya faru. A kes ne mai wahalan gaske shi da ya zo gabansa, mai kuma haɗarin gaske, saboda kin san ba abin da ya fi bincike wahala a aikin tsaro, musamman aikin ɗan sanda. Binciken nan abu ne mai wahala. Kai kanka lokacin da kake gudanar da bincike ba haka kake zama ba. Bayan binciken da ƙoƙarin ganin cewa ka gama shi lafiya, kana addu'a dan ganin cewa ka kai ga nasarar abin da kake so ka samu. Akwai abin da ya zo gabansa, na san zai yi ƙarin bayani sosai, da an ce wai waƙa a bakin mai ita Daɗi.
ta fi daɗi.
Mu sai dai mu samu rahoto a ce mana for your information a yi kwata ke don mai bibi abin da ya faru. To alhamdulillah, gashi na zo da shi, kuma na san dama dalilin kiran kenan don ku ji daga gare shi kai tsaye akan abubuwan da ya faru.
Ji me ya faru, sannan kuma kana mu ma alal misali a gidan Radio Freedom mu ɗaukaka irin abin da ya, domin idan mutum ya wata nagarta yana da kyau al'umma sani kuma a samu masu kwaikwayo da yawa. Shine dama burin abin da ka bari wani ya zo ya kamanta kamar sa. To gashi tunda shi a Kiyawa ya garo maka SP ya yi maganar cewa gashi za mu so mu ji ya akai aka yi a ragaya, wai ma me ya faru tun da fari.
Kuma an yi dai bayani sosai ko? Kun yadda kun
Ai tun da kaga an haɗo da ni na taho nan, to an amince zai iya bayani.
Daga sama har ƙasa.
Ka san ba ma iya wannan ba, akwai abin da mutane za su so su ji ƙarin bayani ko da abu ne ya faru. Misali a yankin wani DPO ko wani area commander ko wani shugaba na 'yan sanda. So da dama in ana so a ji ƙarin bai da gurinsa, ta yiwuwa ni a matsayina na kakaki sai dai in samu wasu abubuwan wanda yawanci ba gaba na ake ba, sai dai in samu bayani ko kuma ne bibiya na je na gani da kaina. Amma dama za mu iya zuwa da wani in akwai abin da al'umma suke ƙarin bayani, bare a ce kuma wannan abun a yaba. Eh, kin san mu yanzu da muka ga abin da ake taimana a wannan, ai murna muke yi a ce 'yan sandan Kano ne suka ɗauki wannan lamba. Ai ba mu gaba ɗayan ma abin kowa ma murna yake mana.
Baki haƙuri.
Eh, to kin ga muka zo da shi al'umma su ji.
Kuma ƙarin haske ne cewa ɗan sanda abokin kowa Ni kyamata.
A ƙwarai kuwa.
Muna sauraron ka da.
To jama'a, assalamu alaikum. Na farko dai ina godiya ga Allah da ya kawo mu zuwa wannan lokaci. Ina kuma gode ma al'ummar Kano da goyon bayan da suke bamu cikin tafiyar da ayyukanmu. A gaskiya wannan al'amari sai dai a ce mutum ya gode wa Allah. A ba zan taɓa manta ba ranar 28 ga wata na April kenan.
Wannan shekara?
Wannan shekara. Misali ƙarfe 1 na safe ya wuce na dare kenan.
Ana neman ƙarfe 2. Sai na ji mai kula da sashen bincike dina ya bugo min waya. Har bacci ya ɗauke ni ma. Ya ce, "Oga fa akwai matsala."
Subhanallah.
Na ce, "A'a, matsala me ya faru?" Wai wasu yara ne an musu fashi. Na ce, "Fashi?" Eh, kuma kuɗi kimani dala 750,000. Sai na ce, na tashi na zauna, ce, "Kai, wannan ko wasa kake yi ko kuma so yaran ina suka samo kuɗi dala 750,000 har ma a ce da daddare wannan lokacin an yi musu fashi akan hanya?" Ya fara bayani dai, na ga ka abin tana da yawa, na ce to bari man taso. Na taso maza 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 na je office. Ina zuwa na samu yara dai a kwanciyar hankali dai ya tashi. Wasu ma kusan a ce ba cikin hayyacinsu suke ba. Ba dai ko ciwo ko duka ko wani abu aka tunanin kayan irin wannan asaran. Kuma kamar da bincike zai zo ya nuna daga baya, su kuɗin ma ba nasu ba ne na kansu. Abu ne na harka, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo a hada. To ka zo ka tashi rana ɗaya ka ce wannan kuɗin an yi asaran su, kaga ba ƙaramin abu ba ne. Na zo dai na samu yara ka fara bincike, suka yi bayanai gaskiya. Wani kamar da aka riga aka sani, wani ya rinjaye mai suna Ali. Ya rinjaye su cewar shi yana hudda da wani manajan banki. Kuma wannan manajan banki yana da, you know, dala irin wanda ake bayar farashin gwamnati ɗin nan. Wato wanda matafi za su yi PTA ko BTA. Ka san za ka yi tafiya, kan an tabbatar da passport naka da visa da komai, ticket, sai a ce an baka dala, ina ga ko 4,000 ake ba duk matafi. Sai nuna musu cewa irin wannan kuɗaɗen ne shi wannan ma'aikacin bankin yana da su har kimani dala 750,000. To su 'yan Lagos ne, 'yan arewanmu ne a nan, 'yan Kano ne, amma suna harkan kasuwanci na bureau de change a can Lagos. To daga jin haka har suka taso daga can suka zo nan Kano. Ba su tashi biyan kuɗin nan ba sai da suka je banki. Suka je wannan bankin, aka hada su da shi wannan ma'aikacin banki, ya nuna musu tabbas akwai wannan kuɗin. Har aka nuna musu alaman cewar ga kuɗaɗen nan ma. Amma tunda harka ce da ake so a yi kaman ba ta yadda tsarin gwamnati take ba, ba za a iya ba su wannan kuɗin da ranan nan ba. Sai dai tunda sun ga kuɗi su biya adadin naira equivalent ɗin kenan. Wanda a lokacin gwamnati na ba da dala a 430. So idan ka multiplying 430 ɗin nan by 750,000, za a ga zai baka miliyan 320 da 200 da 500. To a haka yaran, tun da shi wannan manaja ya tabbatar musu akwai kasancewan kuɗi, kuma har ya dan buɗe musu wani jaka ma sun ga ga shimfidar dala a kai, sai suka yi transfer ga wannan account na Ali ɗin nan. Wannan kuɗi miliyan 322 da 500. To sai suka tashi akan cewa tun da kuɗin ba zai dauku ba a lokacin, kar mutane su gani, bari a bari in dai a banki ya tashi irin da yamman nan sai a zo a shigar da su ta ƙofar baya. Kuma hakan aka yi. To su kuma ba su sani ba cewar ashe akwai wata shiri daban. Kuma kuɗaɗen nan a zahirance ma babu wasu kuɗi. Daga cikin kuɗi miliyan 300 da 222 da 500 ɗin nan da suka bayar, daga ciki aka sa hannu aka diba aka sayi dala a black market. Sai aka samu wata jaka aka mata shimfidar miliyan 2 da 500, sai aka ɗan sa dala 100,000 a sama. To su tun da ba ba su dama ba a buɗe jaka a ringa a cire a ga kuɗi ne har kasa, don ba a so mutane su gani, sai aka yi to a kama hanya a tafi, za a je gidan shi wannan Ali, sannan sai a confirming kuɗin a can. To yaran, unknown to them, shi Ali ya riga ya yi tsari da yan fashi, ya gaya musu ga hanyar da za mu bi, ga hanyar da za mu bi, ga hanyar da za su bi. Idan mun zo lokaci kaza, wuri kaza, can za ku ga mota iri kaza mai namba kaza, to can za ku same mu, sai ku tare mu, sai ku karɓi kuɗin gaba ɗaya. To kuma hakan aka yi. Ana zuwa daidai kan Murtala Muhammad Way, an sauka daga gada kenan. Dama daga bankin a ƙarƙashin gada suna hau, kasan akwai inda diga yake a wurin, wanda yana da ɗan tudu, in ka zo sai ka ɗan slowing down. To suna zuwa nan fa aka zagaya su da bindigogi, aka kwashe wannan kuɗin. To haka dai abin ya kasance har zuwa lokacin da suka zo suka Kawo report ɗin. Dokaji a kawo report, muka fara bincike. Suna kiran wannan suna Ali. To tunda abu ya samu irin wannan, su daga Lagos suka zo, ina ma Alin, mu ji me ya faru, tunda harka ce ta fushi na kuɗi irin wannan. In ka samu labari, tunda shi ne at least ka ji bayani a wurinsa, zaka iya tsinta abin da zai taimaka ma bincike. Ina Ali, ina Ali? Ali tun yana waya yana ce shi fa ya tsorata, barayin nan sun mai duka, shi fa yana hanya zai je asibiti. Ba ma Ali muke magana da shi ba, wani mutum ne ya ansa a matsayinsa na loyansa, wanda daga ƙarshe bincike ya nuna loyan ne da gaske. To tun muna magana da lawyer, ina Ali, ina Ali, sai ma ya daina ansa wayar mu, cewa client nashi fa ya tsorata, ya ce shi ba zai ma iya magana da mu 'yan sanda ba. To daga nan muka je abin da sai muka ga ka akwai alamun tambaya. Next time da za mu yi waya wurin ƙarfe 3 na asuba kenan, sai Ali ya ansa, ya ce ai shi ya tsorata, ya ma gudu, yanzu maganan nan da ake shi baya ma Kano, yana wata hotel mai suna Fabs a Zaria. Na ce, "Ah, to yanzu yanzu nan har ka bi ka iso Zaria, wannan abokanin kasuwancin ka da garin jaye su, ai ka tsaya da ko ba komai a taimaka yadda za a gani a bi musu asarar nan da suka yi." Da ki dai ya ce to shi fa gaskiya ya ma kashe wayansa gaskiya. To daga nan muka gani ka akwai alamun tambaya a al'amarin. To sai muka kira yan trackers namu su duba mana mu gani ina yake nan da gaske. To ko da aka duba sai suka ba mu labari cewa ai wannan da muke neman sa ba Zaria yake ba, yana a Giginyu. To kaga abu ya fara lalacewa kenan. Kai ka ce kana Zaria, ga location naka na nuna kana Giginyu. To ana haka ana haka muka ta bi dai ta na'uran aiki na zamani har Allah ya kai da mu ga inda za mu same shi. To amma kamin nan duk mu rinjaye shi, sai muka nuna masa cewar to ya kamata fa wannan abun kar ya tunanin cewar shi zai ci kuɗin mutane ya tafi kawai ya ce yana Zaria. Mun bulla masa kawai shi ya ci kuɗin mutane. To a haka gabansa sai ya faɗi, sai ya dan shiru sago ya ce oga kenan, ce kana ina? Ya ce shi gaskiya magana ta gaskiya yana Zaria, shi ya tsorata zai tallaka Abuja. Lokacin azumi ne, in ka duba watan 4 har yake cewa ma wanda muka bincike nuna daga gaske karya ne cewar shi ta Abuja ma yana neman visa zai tashi ya je umra, yana ma so ya bar kasan gaba ɗaya. To Allah dai cikin ikonsa a don ya rufe mana baki don kar a yi binciken nan ta yi ta tafi kanshi a kama shi. Da farko sai ya ce zai tura da dala 50,000 a bamu don mu san dai yadda za a yi. Ni nake magana da shi gaskiya. Sannan a bani mu san yadda za a yi dai binciken nan ta wuce. To cikin wasa sai na ce masa to ni ban da hankali, kai ka saci dala 750,000, ni ka ce ni 50,000 za ka bani ka ci 700,000. To makai makai dai ya ce to ya yarda zai ba mu rabi, zai ɗauka a dala 350,000 zai ba mu, amma haƙuri za mu yi a hannunsa, iya abin da zai iya samu a lokacin shine dala 200. To dama tun can mu muna ƙoƙari ne mu ga dai yadda za mu same shi, ba wai wani yana da niyyar ko ya karɓa kuɗi ya bata bincike yadda shi yake tunani yana so mu yi ba. To Allah cikin ikonsa da ya tashi aika a kawo mana dala 200,000 nan, sai ya aiki wannan manaja da wannan lawyer
wanda kuka yi magana da fari.
Mata magana da farko. Ina zaune kuwa don ma abun kar a tunanin wani abu, ya ce to ina za a hadu? Na ce masa to irin wannan kuɗi ai ba a cajin ofis za ka kamun ba, sai dai mu nemi wani wuri da za mu hadu. To haka dai da yake mun riga mun tsari, yana zuwa nan yana fito da envelope ya mika, na duba bundle 20 ne na dala sabbi, dari dari ne, kinga $200,000 kenan. Dama mun shiga da yara cikin car park na Central Hotel. To Allah cikin ikon sa sai mu kama shi da shi lawyer da shi wannan ma'aikacin banki. To daga nan muka bulla masa ran Alhamis ne, ba zan manta ba, nace ma shi wannan ma'aikacin banki ko ka nuna mana inda wannan Ali yake, ko kuma gari na waye da handcuff da lecture mu kai ka banki mutane su ganka. To daga can dai ya tsorata, ya ce mana gaskiya Ali ya buɗe aiki.
Ya faɗi inda wannan Kun ga kuɗin zahiri ko ki karɓa?
Faɗi inda wannan Ali yake. Zahiri. Muka je gidansa ma kuɗi kawai da muka kwasa a buhu guda uku naira kenan.
Kamar yadda bincike zai zo ya nuna daga baya, san su ma'aikacin banki suna da dabaru da yawa, tunda kuɗin sun yawa account nashi, kuma ba za a iya ce an withdraw cash haka daga banki ba. Sai suka samu 'yan kasuwa masu naira wanda suke so su sa a cikin account, su sai a yi musu transfer daga account na Ali, su sai a ɗauki cash sai a ba.
Ba da naira, ba dala.
Dala kenan. A haka sai da suka empty account. To kafin da ƙarshe dai Allah cikin ikonsa, wannan dala 200 da ya ba mu, a muka recover nashi as exhibit. A cikin tafiyar da bincike muka recover kuɗi wurin miliyan 280 da wani abu. A ciki har akwai wani gida ma da ya sa a Giginyu, miliyan 31 Da mota.
da mota.
Abubuwa da haka da yake kuɗi ba nasa, within 24 hours ya kashe kuɗin nan fa, ya yi watan da su, a ba wannan, a ba wannan. To haka dai muka yi ta bi har ma muka recovering irin wannan kuɗin. Da yake case ne babba, daga baya muka samu umarni cewar a mika ta zuwa ga ofishinmu wanda take kula da sashen bincike, wanda take For CID.
CIB kenan. To lokacin da kuka, baka gaya mana yadda kuka kama shi ba, shi Alin da kansa. Shin gidansa kuka je ko kuma?
Ka san yanayin bincike, ba komai da komai ake faɗa ba, ya mutum da wasu abubuwa.
To amma dai yana hannu.
Tsari, eh. Ina yana hannu, yana ma gidan gyaran hali. Ya riga ta sake su da zargi na fashi da makami zuwa gaban alkali, wanda kuma har ya yi musu biza gidan gyaran hali.
Masha Allah.
So yanzu haka shi wanda aka kama da wannan kuɗin.
Duka, duk wanda yake da hannu. Duka wanda yake
Ma gaba ɗaya wannan kuɗin yanzu sun riga sun dawo, su wa'annan matasa sun samu kuɗin su gaba ɗaya, ko kuwa su ma sai da suka yi asara?
Eh to, ba za a ce asara ba, amma a lokacin da muke maganan nan an dai recover kuɗi ya kai wurin miliyan 280 da wani abu kamar da na faɗa. Bincike
A cikin miliyan 320.
To kuma maganan da ake, kamar da shi PPRO ya faɗa, an riga an gurbanar da su gaban kotu. Ka san idan ka ci hakkin wani, ba za a ce kotu za ta da dama da iya hukuncin da ta ga dama. Shi mai haƙƙi dai in Allah ya dawo daga ƙarshe sai an nema yadda za a dawo mai da hakkinsa.
To Daniel, an yi aiki, kuma aiki za a ce ya yi kyau a ɓangaren ku, a ɓangaren jama'a. Abubuwan da suka biyo baya a kanka na yabo da jin daɗi da karramawa, ya kaji?
To, well, na ji farin ciki. Kana ma'aikaci ka yi abu a ce ogoginka su yabe ka, kaga abu ne wanda za a ce dole ya faranta ma mutum rai. Kuma kamar yadda nake faɗa kullum, za a ce dai mutum ka gode wa Allah da ka kasance wannan yanayi naka ta fito, amma akwai mutane da dama cikin aikinmu wanda magana ta gaskiya sukan yi ma abu da ya fi irin wannan, amma sai a zo a gama dai ba a samu labari ba. Ba za a ce ni kaɗai nake irin wannan ba. Daga mu koyi ne ga shugabanninmu. Kamar da tsarin aiki yake, duk lokacin da mulki ta shugaban kasa ta zo, kowa ya san ya zo ne da akidar cewar baya son harkan cin hanci da rashawa da sauransu. To a wannan yanayin shugabannin namu suka daura mu a kai. To kuma alhamdulillah mun karɓe shi hannu biyu. Kuma duk inda za muka samu kanmu, ƙoƙari za mu yi mu ga cewar ba a zalunci wani ba kuma ba danna hakkin wani ba.
Malam, ka ji yadda wannan al'amari ya kasance, kuma shi CSP
CSP haka.
CSP Daniel ga irin wannan ɗauke kai da ya yi daga, ba wai baya buƙata ba, yana buƙatar kuɗi, amma martabar aikinsa da martabar kansa ta fi masa wannan kuɗin wanda shi yake girba yanzu. Malam, me zaka iya faɗi akan wannan nagarta ta aiki a ɓangaren sa?
To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daman can asali ai ɗaukar ɗan sanda ana ɗaukar nagartacce ne. Duk wanda gani ya ɗauka ɗan sanda ana yi musu kyakkyawan zaton nagartacce ne. Kuma in aka gano cewar ba nagartacce ba ne, tun a wajen ɗauka akan ajiye shi. To amma yau da gobe, saboda shi mai laifi baya son a kama shi ko baya karɓar laifi.
Da haka yana ƙoƙarin ya gurɓata wanda duk zai kama shi don a ci ba shi da kirki, don ya zama kada a kama shi da rashin kirki. A wajen 1920 akwai lokacin da aka zo ɗaukar yadda ake ɗaukar ɗan sandan, zan faɗa cewa da aka ɗauki wasu su biyu a nan Kano aiki, to aka tambaye su kai tsaye cewar kun taɓa shiga gidan yari? Ɗaya cikinsu ya ce eh, ya taɓa shiga gidan yari, amma ɗaya sai ce shi bai taɓa shiga gidan yari ba. Aka ce to, da aka ɗauke su shi kenan, aka ce to su dawo don su karɓi kayan aiki, uniform kenan. To a al'ada akan je a yi bincike. Da aka karɓi gidan yari, shi wannan da ya ce ya taɓa shiga gidan yari, faɗa suka yi, ba sata yi ba, ba ha'inci ba, faɗa ne haka.
Ya haɗa su da shi da wani.
Da wani kawai shi kenan, yan sanda suka kama su akan suna faɗa kai su. Eh, kwanaki suka aka gane ba shi da laifi, aka sake shi. Shi ko wancan da yake bai taɓa zuwa gidan yari ba, sata yi, a kulle shi, amma ya ce bai taɓa zuwa gidan yari ba. Sai gashi aka samu sunansa a gidan yari, ya yi sata, an ɗaure shi har sau biyu. To shi wannan da aka ce tunda ya ce ya taɓa zuwa gidan yari, aka ce an cire shi daga ɗan sanda, aka ɗauki wannan ɗin. To garin bincike shi sai aka gano wancan shi ne maɓarnaci. Sai aka kira wancan da ya ce ya shiga gidan yari, aka ba shi kayan ɗan sanda, aka ce ya kai ba ƙarya kai ba, ka faɗi gaskiya kuma ba ɓarawo ba ne kai. Kai ko wannan ashe ƙarya kai, kai ɓarawo ne, ka yi hasata sau biyu.
Saboda haka an yi bincike tun a farkon ɗaukar aikin ma.
Kin ga wannan shekara 100 kenan
da yin wannan abu.
Da yin wannan har da wannan abu. Da haka koyaushe ana ƙoƙarin a ga ɗan sanda abin nan kullum. To amma in ka ga mutum ya nagarta, abin da yake sa mutum ya nagarta abu biyar ne. Ko dai wato idan tarbiyyarsa ya tashi da tarbiyya na wato kwaɗayin abin duniya da wani abu zai ɗauke masa hankali, bai samu wannan ba. Ko kuma shi a ɗabi'arsa yana da wani abu wanda yake jin cewar shi yana kyamatar lalata, kuma kyamatar nan ta sa har jikinsa ba zai iya aikatawa ba. Ko kuma ƙarfin doka ta tilasta mutum zama tsoron doka ya sa shi ba zai iya yin wani abu ba. Ko kuma addini, in yana da addini kuma ya yarda da addinin nan, yadda ta gaskiya ba yarda ta abin nan ba, to yana sa mutum abin nan. Sannan kuma ko kuma misali kamar ma'aikaci, babba abin da ma'aikaci yake so, yana son ƙarin girma, yana son ɗaukaka, yana son kusanci, yana son kaza, to zai yi bajinta don ya kuɓuta daga waɗannan abubuwa. Wannan abubuwan guda biyar su suke sawa mutum mai kirki a ko'ina. To inda duk ka ga mutum, kowane irin ɗan adam, ko mai lalacewa, suna da wata nagarta tare da shi, amma abin da zai taimaki nagartar ne babu.
Kamar menene suke taimakon nagarta?
Ya danganta.
Yanzu idan
Wani abin da zai sa shi nagartarsa ta bayyana doka, wani kuma abin da sa doka wato nagartarsa ta bayyana, wato yabansa da za a yi, a nuna masa cewar ai kaza. Yanzu misali kamar shi Daniel, an yabe shi nan, an yabe shi nan, to zai ƙoƙarin riƙe wannan girmamawar, kada a zo a ce kare yake, kuma ya ci gaba da ƙoƙarin kiyaye wannan. Wato abin da ake cewa motivation da turanci, wannan yana taimaka gaya wajen nagartar ɗan adam ta bayyana. Da haka kamar yadda yake faɗa, akwai shugabanninsa da suka yi nagarta da na ƙasa da shi da shi, amma dalili bai sa sun fito ba don wani dalili. To fito da nagartar nan takan sa mutum ya fito da ita. Akan samu wanda kuma yana nagarta, kullum ɓoye ta ma yake, baya so ma ta bayyana, wani ma sai bayan ya mutu zai ta bayyana. To babban abin da yake taimakon nagarta shine girmama ita nagarta. Daga ran da aka girmama wanda ya nagarta, kuma ita kanta nagarta ta zama tana karbuwa. Kamar misali lokacin da Umar bin Khattab aka je aka yaƙi, aka shiga ƙasar Iran da Iraq, lokacin tana Iraq, aka samu dukiyar da ta fi ƙarfin hankali. Mutane suka kawo Umar bin Khattab, ya dubi wannan dukiyar, ba wanda taɓa ganin kamar ta a duniya a cikin musulmi. Yace amma wanda suka kawo wannan kayan sun isa? Yace sai Ali bin Abi Talib yace saboda kai ne. Ita kasuwa abin da ya fi tafiya a kasuwa shi aka fi kaiwa. Cewar saboda tunda sun san kai nagartacce ne kuma ita kake so, to kowa shi ta ne. Zaka sau da yawa idan shugabanni suka ba wa nagarta muhimmanci, to lalatacce ma sai ya yi ta.
Ya yi ƙoƙari.
Ya yi nagartar, eh, amma idan ba su girmama nagarta ba, nagartacce ma tsoron yin nagartar da ba ta da amfani. Wani lokaci abin da yasa ake jin tsoron talla wannan, wani lokacin da ka faɗi nagarta ɗaya sai ka ja masa fitina. Shi yasa ko da aka yi maganar Daniel muke cewa in ba su shugabanninsa ne suka yadda ba, babu dalilin da zai sa a zo a yi wannan, saboda sai ya haifar da wata fitina sabuwa. Saboda rayuwa ta shugabanci ta aikin ɗamara iri ɗaya ce. Duk wanda kika gani daga kan soja kowa aikin ɗan sanda yake taimakawa. To shi kuma wannan aiki kamar aikin gwamnati ne, kullum akwai competition a ciki, sannan kuma akwai wanda shi kuma wannan ne zai bakanta masa rai. To shi sa ake taka tsantsan. Amma kullum idan ana son nagarta ta tabbata, shugaba ya riƙe ta. Rikewar shugaba ga nagarta da santa da kimanta ta, to yana taimakawa gaya. Kin ga duba Hajjaji bin Yusuf, duk yanda aka yi da faɗar kisan kansa da waye, amma tun da baya wasa da wanda ya nagarta a gwamnatinsa, sai ya zama ba za ki ba a cikin Hajjaji ba a gwamnatinsa ba lalatacce a zahiri babu. Ba wai dan yana kashe mutane ba, saboda duk wanda ya nagarta to sai ya girmama shi fiye da kima, wanda kuma da ya lalata sai ya hore shi fiye da yadda yake tsammani. To za mu shi ke taimako ko mai kyau.
Yawa.
Da haka dole ne a yabawa su 'yan sanda gaba ɗayansu, da shugabanninsa da suka yadda ya zo nan, da kuma shugabanni da suka ba shi dama, da shugaban ƙasa da shauransu da suka karrama shi. Wannan wani abu ne da akalla zai taimaki Najeriya, ba kawai ɗan sanda ba, Najeriya gaba ɗaya. Wannan aikin da yi Najeriya gaba ɗaya, domin kullum ita nagarta ba kawai mutum ɗaya take taimako ba. Ita kanta yanzu Najeriya wata daraja ce da cewa in kana ganin wani abu ƙarya ne, to yanzu akwai shi. In kana yi wa ɗan sanda wani kallo daban, to ka san akwai nagartacce.
Wasu za su yi damun abin da suke mamaki kenan, a ce wai za a ba wa ɗan sanda kuɗi, ba wai 100,000 ba, ba wai miliyan 1 ba, ba 2 ba, miliyan 100 da wani abu. Kuma karin magana na Turawa cewa duk wanda gani yana buƙatar taimako.
Kwarai kuwa.
Ɗan sanda wata rana zai kira motar gaggawa ya ce ku zo ku taimaka mu.
Haka ne.
Alal misali shi ma zai nemi agaji kamar yadda ake neman agajinsa. To ballantana alal misali a tsadar rayuwar nan ta Najeriya, a matsalar nan da ake ciki ta cewa komai in lafiya ce kai zaka nema wa kanka, tsaro kai ne, abinci kai ne, komai, kuma albashin nan ba wai ya taka kara ya karya ba ne. Shi ne abin da zaka kalla ake ganin ma ba zai yiwu a samu wani ma'aikaci ma ɗan sanda ba.
Ba shi yasa Ai shi ne kullum abin da mutane ba sa fahimta abu uku ne.
To.
Kullum a dinga jingina talauci akan lalacewa kuskure ne. Talauci ba shi ke lalata mutum ba, ya danganta da nagartarsa da rayuwa. Ba talauci ne ke sa mutum ya zama lalatacce ba. Talaucin da aka yi a baya ba za a yi shi yanzu ba. Kuma yanzu shi yanzu kansa in aka zo ai a rayuwarsa in kika tambaye shi bai taɓa riƙe miliyan 10 tasa ba. Bai taɓa mulkarta ba, in ba sai dai ya yi ritaya.
Ko ka riƙe da. Ko ɗan kasuwa ko ɗan sanda ɗan kasuwa
Da haka abin da ake so a gane shi ne hukunci da mutane suke jumla, ko a ce ɗan sanda ba shi da kirki, ko a ce kaza, wannan zalunci ne. Ko kuma a dinga ganin talauci ne tushen kowace barna. A'a, tarbiya ba ruwanta da talauci. To wannan zaluncin da ake yi, misali a dinga ganin kamar ko ba nagartacce, ko kuma ga shi talauci da kike gani, wato ba shi ne yake sa mutum ya yi barna ba. Ai mutum akwai waɗanda suke 'ya'yan masu kuɗi ne kuma ɓarayi ne. Kuma akwai waɗanda duk abin da duniya take buƙata sun mallaka amma ba su daina sata ba. Akwai wanda kuma yana nan yana kwana ba yadda zai. Yanzu akwai mutanen da ni na san su za su kwana 2 3 ba su ci abinci ba a gidansu. Amma ba kai ba kai ka sani ba su gaya maka ba. Kuma su zama barayi ba, kuma yansu suna nan suna nagarta. Yansu da yawa akwai yara da suka zo suna awara. Wannan auren da suke ba su da yadda za su ci a gidansu, wannan awara ce take ci da gidansu. Wasu ba ma wannan ba, kuɗin makarantar da za su biya. Yadda yawa waɗansu yaran suke gindin danjin nan suke sai da kayayyaki, wani shi ke biya babansa kuɗin haya, kuma ya biya wa kansa kuɗin makaranta. Kuma a haka da kayan da zai karɓo ya zo ya siyar a gindin danjin nan ba jarinsa ba ne, a hankali a hankali. Da haka shi talauci da yake kallo kullum ana duduru da shi. Ita tarbiyya in babu tarbiyya to komai wadatar mutum maɓarnaci ne.
Kiyawa.
Na.
Ka ce a cikin bayanin da kai cewa Wani gwarzo ya fito daga cikin ku, amma shi sai ya ce ai akwai irinsu irinsu da suke nagarta da yawa.
Na.
Ka gaya mana irin wannan nagarta da ake samu wanda ba lalle ne mun taɓa ji ba, mutane sun abin a cikin wannan
Hukumar ta 'yan sanda.
A cikin
Tunda yau kan nagarta muka zo.
To alhamdulillah, tabbas a malam ya gama faɗa duk abubuwan da ya kamata a ce an faɗa wurin nan. Zan iya tunawa lokacin da na gama karatuna na jami'a. Tabbas ɓangaren koyarwa na karanta, lissafi na karanta, mathematics education. Bayan na kammala na fara aiki da wato hukumar ilimi ta jihar Jigawa, wanda daga nan kuma na ɗan nemi wurare da dama zan koma wurin aiki. Yawanci jami'o'i ne da na nemi zuwa domin na koyar a can, wato neman ƙaramin lecturer kenan. Alhamdulillah, a cikin wannan lokacin sai abokina ya bani shawara, ya ce amma ya kamata fa kai applying ka nemi aikin dan sanda. Na ce ban gane ba, kai ba gani ga ɓangaren da na karanta bai ce a irin ku za a ɗauka ai. Na ce saboda me? Ya ce na nema sau ɗaya, na nema sau biyu, na nan nema ban samu ba, amma fa kai in ka nema za ka samu. Na ce a to saboda me za ka faɗa kamar wasa? Kawai na je ana sai form ɗin nan, na je na ɗauko na siya.
Wato ka karɓi shawararsa.
Eh, dare lokacin da na samu shiga na ga suna na an kafe mun wuraren da na nemi aiki duk sai suka kira ni. Na nemi aiki a Zenith Bank suka kira ni, na nemi aiki a CBN suka kira ni, na nemi lecturing a Usman Danfodiyo University Sokoto suka kira ni, na nemi aiki a College of Education waje takwas.
Shikenan sai ka
Akwai gurin da na attachment, akwai wurin da na attachment na nema na ma sun kira ni, akwai inda na teaching practice duka sun kira ni, wajen wuri takwas. Kuma sai a cikin ikon Allah samu aikin dan sanda. Sai na je nake gaya maman mu, take cewa ai dan sandan nan ko za ka yi. Nace ni fa kin ga ɓangaren na so na koyarwa ne. Tace ai ko shi za ka yi, je ka Allah ya ba da sa'a. To haka na shiga aikin dan sanda. Wasu abubuwan da ake faɗa ma ni mamaki nake, idan kai wani abu wai sai ana mamakin wai dan sanda ne. Duka yan sandan nan da kuke gani fa a cikin al'umma suke. Kuma kamar yadda malam ya faɗa, ni yanzu kuma kamar yadda abubuwan da muke kalla na tsaro, gaskiya mafi yawancin wannan matsaloli da muke samu na tsaro wallahi daga cikin gidaje ke farawa. Tarbiyya. Yanzu zaka ga akwai kisa-kisa da yanke ta magana akan su, kes na faɗe da kuma faɗace-faɗace na cikin gida, cin zarafin mata misali na faɗe ƙanana, faɗace-faɗace, duk yawanci fa tarbiyya ne a gida ne, iyaye ne. Muna samun ƙorafe-ƙorafen nan yau fyaɗe ba raguwa yake ba, magana ta gaskiya kenan, ba za mu ce ai ana samun raguwa a gaskiya kisa-kisai na fyaɗe da ake ba raguwa suke ba. Yawanci ko abin da wa'anda ya fi shafa ɗin yan shekaru ne 12 zuwa ƙasa, maza da mata. To faɗace-faɗace da matasa ake a cikin satin nan mun samu kashe-kashe da yawa, yawanci matasa ne. Aboki ya faɗa da aboki ya ɗauki makami ya samar. Kin faɗa kes ɗaya da ya faru a garin Kwaci, aka kashe mutum ɗaya, a wanda suka kashe ɗin mutane suka kama ɗaya suka kashe shi. To ana ta samun kisa-kisai da suke faruwa harkar nan ta daba, duk matasa ne. Matasan nan da suke harkokin nan yawancin su ba wai a kasuwa suke kwana ba, kowa a gidan mahaifin suke kwana. Sai za su fito harkar daba su je su shaye-shaye su fito, kuma dukansu iyaye za su iya kula da su. Ni na tabbatar da cewa idan kowa ya zama mai nagarta, ya kula da gidansa, ya kula da family ɗinsa, duk waɗannan matsalolin da kake gani na tsaron raguwa za su yi. To kaga tarbiyya tana farawa ne daga gida. Idan kowa ya gyara gidansa, kowa ya gyara gidansa, za ga an samu wato maslaha. Zan iya tuna muna ƙanana akwai 'yan gidan da mahaifinmu in ya ganka tare da su, ai ka kaɗe kawai, ai zai faɗa muku a gida kar in kuskuren ganku da su. Dama a waje ma za ga suna ɗaukar sigari suna sha. To irin waɗannan ma faɗa ake maka. To in ka duba yanzu gaskiya gaba ɗaya matsalolinmu na tsaro, in ka lissafa gaba ɗaya ka dawo zaka koma cikin gida ne, duk matsalar daga gida ake farawa. Matasa masu shaye-shayen nan, masu faɗan daban nan, duka da gidan iyayen suke faɗa. Dama yanzu akwai gidajen da kowa ya san da tarbiyya a cikin unguwa, gidan wani za ga ai dan gidan wani ba zai je wannan faɗan daban ba, amma an san iyayen da suke yi. To akwai abubuwa da yawa da suka sa abin yayi girma, amma gaskiya ƙarshe bai du tarbiyya ce. Tun daga nan ne matsaloli da ake samu, ka ga yara ana ba su, ana dora musu talla, ba a kula da su, ana barin suna fiya makaranta, ko a bar yara su kaɗai a gida, sai ka ji ana ta samun wannan matsaloli na faɗi. Ko kuma wannan na ƙananan sace-sace ɗin, yaro tun yana ƙarami yana yin sata a cikin gidansu, amma ba a kula ba. In ka nuna ma za ka hana a cikin gidan, sai a maka faɗa, a ga cewa ka tilasta wa ɗan wani. To gaskiya matsaloli muna fama da su, matsalolin tsaro yawanci matsaloli ne cikin gida, wanda idan kowa ya gyara gidaje, ya gyara gidansa, aka samu tarbiyya, to wannan nagartar ko ina za a same ta, sai ga cikin iko Allah da ta samu irin waɗannan nasarori.
To, a ya kamata.
Amma misali, A da kake maganar misali, a shirinmu na fahimta fuska kamar shekara wajen 15 da suka wuce, akwai ɗan sandan da ya tsinci kuɗi masu yawan gaske, kuma a gidan haya yake zaune.
Ko ba shi da abin hawa, kuma yana da ƙaramin albashi, amma ya zo ya nemi lalle a nemo wanda yake da wannan kuɗin.
Ya mayan masa.
Ƙwarai kuwa, kuma kuwa kuɗi ne ƙarami ba a wancan lokaci, fiye da shekara 15. Ana yi, ana samun abin da ya sa tsarin aikin nasu ne bai yarda da irin telere irin waɗannan abubuwa.
Ina ga malam
To amma
Shi yasa ba a
Hajiya, ba nisa, ko mu nan a Bompai, in zaki iya tuna shekara ta gabata, akwai ɗan nan da ya je aiki tare da 'yan Consumer Protection, ana ce mar Inspector Rabo. Inspector Rabo da ya je, sun je sun ga kaya mara kyau a cikin sto, sai ake ƙoƙari a ciccire kwalayen tunda wannan ya riga ya lalace, a sa sabon kwalaye. Sai ji aka yi yunkurin bashi miliyan 1, sai ya ƙi karɓa. Sai da mutum ya tabbatar ya fito da kuɗin ya ƙi karɓa, sannan ya sanar. A ƙarshe gwamnatin jiha ta bashi kyautar miliyan 1. Labarin da ya fito, wasu mutane da ƙasar waje, NPCRC na Zone 2 Lagos, da suka ga labarin, daga can aka kira ni a waya, aka aiko da wata miliyan 1 aka ce a bashi. Akwai ɗan sanda a MTD ana ce masa Sajan Kabiru. Sajan Kabiru hatsarin mota aka yi, wani bawan Allah shi kaɗai akan babur, mota ta zo ta bige shi da 'yan ledarsa a ɗaure a gefe ta faɗi. Aka zo aka ɗauke shi aka kai asibiti, ya rasu, aka je aka ajiye gawarsa, ana neman yan uwansa a lokacin. Shi kuma dama ka sai idan abu ya faru, duk da direban ya gudu, akan zo a yi bincike. Idan aka zo za a dudduba ya abin ya faru ya karanta. Sai ya zo wurin, da ya zo yana duba binciken nan, sai ya ga wannan leda. Yana duba ledan nan sai ya ga alamun kuɗi ne a ciki. Da ya ɗauka sai ya je ofis ya nuna. A ƙarshe dai wannan ledar kuɗi ne naira miliyan 1 da dubu 200 da wani abu na wannan marigayin da ya rasu.
Akan babur.
Eh, akan babur.
Wanda babur ma ya bige shi.
Wanda aka bari.
Wanda aka buge.
To ni a gani na, idan kuka kalli 'yan sanda gaba ɗaya, haka al'umma suke. Duk komai da kake nema, in kana neman ya al'umma take, ka nemi 'yan sanda, ba abin da ba za ka samu ba.
Akwai nagari.
Ba abin da ba za ka samu ba. To da dai yawan yadda al'umma take, da dai yawan yadda suka yi fi yawa a 'yan sanda, ko wanda akwai wakilin sa
a cikin 'yan sanda.
A ƙwarai kuwa.
To, amma da ke yau muna magana akan wakilan nagarta ne, za mu je mu ɗauki saƙonni, amma idan mun dawo watakila za mu so mu ji shi kansa Yawwa, a cikin mu ji ta bakin shi kansa CSP Daniel, mu ji ya aka yi ya samu wannan nagartar.
Kuma cikin sakonnin akwai nagarta.
Kuma sannan kafin wannan zai ba mu wani labari, watakila wani abu da ya faru game da shi wanda alal misali shi ma ya yi kwatankwacin wannan, tunda watakila ai ba na farko ba ne. Yawanci idan abu ya samu mutum zaka ga yayi yayi ne kuma sai sannan
Shi kiyawa ya ce ai ba
A muna da su akwai.
To tunda ka ce ga ka ce
Wanda bai faɗa ma mun ji labarin.
To shi ne za mu so ya ɗan ji daga masu sauraro, sannan kuma ya faɗi ma ina ya samu nagartar.
Sai mun dawo
Na taɓa ganin an tambayi wani ɗaya daga cikin irin mutane masu kuɗin gaske, sai aka tambaye shi aka ce masa ina ka samu nagarta da ƙwazo, sai ce daga gurin mahaifiyata. Ya ce wata rana na taɓa buɗe ƙofa, wata mata ta fita, eh, sun je kanti haka, sai ya buɗe wa matar ƙofa. Ya ce sai da ta yi sati in ya zo abincin duk daren sai yake so shi take bashi, saboda kawai ya ga ta buɗe wa mace, ya buɗe wa mace ƙofa, ya tsaya ta shiga, sannan shi ya shiga, ya girmama mace. Yace saboda haka duk wani abu da ne ni mai kyau da shi take bata taɓa biya na saboda ƙwazo na a makaranta ba, sai dai saboda wata ɗabi'a ko halayya da ne mai kyau da haka take biya na.
Ai da 70% tarbiyya ake nema a makaranta, 30% shine karatu. To kuskuren da ake yi sai a ajiye 70% ɗin, shi 30% ɗin ta rigima kansa.
To sai idan mun dawo daga gurin shi kansa Abdulkadir Gwarzo, in yi so sai mu dora gare ka Abdul. To maraban ku masu sauraro, kuna cikin shirin duniyar mu a yau, kuma muna tattaunawa kan nagarta aiki. Muka ba da misali da DPO na Nasarawa CSP Daniel Ise Ama, kuma muna tare da Malam Ibrahim Khalil da shi kansa SP Abdullahi Haruna Kiyawa PPRO. To muka ce da muka dawo Malam Bala za mu ba da za mu yi wannan tambaya, amma kafin dora da tambaya kamata ka ba masu sauraro hanyoyin da za su shigo shirin domin su ba da gudunmawarsu.
To muna nan kullum akan lambar nan da kuke bugo mana kai tsaye ko kuma ku turo sako na karta kwana 09024414961, 09024414961, 09024414961. Haka kuma muna nan akan shafukanmu na zumunta, Facebook, Twitter da kuma Instagram a Freedom Radio Nigeria.
To, kafin zuwan sakonnin naku, barin da gare ka a CSP Daniel. Ga bayanin da aka yi, muka ce za mu tambaya ina ka samu nagartar nan. Domin misali, mun ce ka ba mu wasu misalai na abubuwan da suka faru, amma wata ɗaya daga cikin abin da za a kira da nagarta shine tun a shekarar ta 2013 ka gina masallaci a Bompai.
Kuma lokacin Malamin Daura ne ya buɗe wannan masallaci. To ɗaya daga cikin abubuwan da kai wanda ba za a manta da kai ba kenan, musamman a nan jihar Kano. Da Allah, a ina ka samu nan nagartar da kake da ita?
To, assalamu alaikum. Gaskiya kamar yadda kowa ya sani, tarbiya daga gida take farawa. Kamin duk wasu tarbiyoyin su biyo baya, in ba ka da shimfiɗa wanda ka samu ta gida, to sai a samu matsala. Ta gida ita ce kamar foundation kenan. A gaskiya na girma ina kusa da mahaifiyata, ina kusa da ita sosai. To yawancin tarbiyyar da na samu daga wurin iyaye, a iyayen ma musamman mahaifiyana. Ba zan taɓa manta ba lokacin da, kamar yadda shi PPRO namu ya bada labari, a lokacin da aka tashi sayar da fom din za a shiga aikin police, ni ma haka na gwada nema. Ba wanda zai taba cewa dan ka san wani ne shi yasa aka ɗauke ka. Babata ta ce ka je ka gwada, in dai da Allah ya ce can zaka ci abinci, kuma hakan za ta kasance. Ba zan taɓa mantawa da yake ni a kauye na girma, kuma ban yi girma a cikin gida wanda akwai wadata sosai can ba. Muna kan hanya za mu je first screening, muka hadu da wani kaman kawu yake a wurin mu, amma Allah ya ji kansa, Allah ya mai rasuwa. To sai wani kawu na ya ɗauke ni a mashin, sai ga nan muna kan tafiya, muka tsaya da safe muna gaishe shi. Sai ya ce ina za ku je? Sai kawun na ake ga masa ai mun ji cewar za a ɗauko cadet na police, shine ana so ya ni in je in gwada tun da ina da requirement din. Sai ya ce an gaya muku abun nan irin talakawa irin ku ne. Ba za ta manta da wannan labarin ba. To haka dai muna tafiya, muna tafiya, muna tafiya, duk inda aka je dai sai Allah ya sa mu samu nasara. Muka yi na command a Plateau, muka je na zone 4 a Benue, muka zo na federal interview a Kaduna, har dai aka zo aka shortlisting sunan mutum shida, wanda a cikin godiyar Allah wanda aka ɗauko a jihar Plateau a lokacin na kasance a daga ciki. A lokacin da zan baro Kano ranar 14 ga watan 8 2002, ba zan taba manta ba, na durkusa, ita mamana tana mun albarka, tana samun albarka, take cewa to ka je, ana maganganu kala-kala akan 'yan sanda, ka tabbatar ka zama daban, abin da ke ba naka ba kar ka ɗauka. Kowa ka gan shi kuma inda hali da zaka taimaka wanda bai saba doka ba, to ka yi. Kar ka tunanin yau mutum ya yi laifi ka gan shi kamar ya kamata kawai a ce an cire shi daga duniya. Wani lokaci yanayi ne, kuma rayuwa takan canja. To a haka wannan tarbiya wanda na samu shimfidar ta tun daga gida, da kuma ina riko ta a zuciya na har yau gaskiya. Abu dai in zan yi abu da ba zai tayar mun da hankali ko in gani ba daidai ba, to in good conscience ba zan ji daɗi ba, ko wani bai gani ba gaskiya.
Tana da rai yanzu?
Tana da rai ƙwarai ƙwarai.
To ya kake mu'amalar ta kuma me take ce maka yanzu?
Ya ta ji da wannan?
Wallahi kamar da rabu yara su a gida ba su fi ni jin daɗi ba, su an fi musu godiya a can da sannu ba fiye da ni da ake ba nan. Kowa ya ji farin ciki sosai.
Na ji gwamnatin Filato da kanta ta fito ta yaba wa aikin da kai. Ban sani ba ko sun tuntuɓe ka kai da kanka, wato jihar ka ta haihuwa kenan.
Eh, gaskiya akwai shi sakatare na gwamnati na jihar Plateau, ya kira ni a waya ya yi mun sannu, kuma ya alkawari ya ce shi His Excellency gwamna ma kansa ya ce masu lokaci yana Abuja, yana cikin wanda shugaban kasa suka karama jiya ɗin nan. Ya ce yadda yawo ya ce ya alkawari shi ma zai kira ni da kansa ya mun sannu da wannan abin da aka yi.
To yau ga ka a tashar Freedom Radio kana wannan bayani kuma akan kusan har ga babban malami an gayyato akan wannan nagarta taka da ta fito. Ya kake ji a zuciyarka da wannan gayyata da aka yi ma?
To ina farin ciki sosai. Ai duk lokacin da aka ce an kira ka don ka yi abin kirki, to kaga ya kamata mutum sai ka ji farin ciki.
Har da rakiyar BPR.
Wala har da rake PPR. Da ba Freedom sai dai saurare ta a rediyo. Sai ga dai a cikin ta yau ne nake bayani.
Yau ga ka cikin zuciyar.
To alhamdulillah ina farin ciki sosai kamar da na faɗa da farko, kuma ina godiya ga al'ummar jihar Kano. Ni za a iya ce ni dan Plateau ne da yake can aka haife ni. To ana na baro gida ina dan kauye ni, ko cikin gari ma bana zuwa.
Jos.
Kuma tun da na baro 2002 a nan Kano nake rayuwa na. A yadda aka san ni a Kano ma a Jos ni ba a san da haka ba. So kaga in aka ce ni dan Plateau sai a ce ni dan Kano kuma. Saboda Kano gaskiya da al'ummar Kano Kano ta zama mun gida. Al'ummar Kano gaskiya sun karɓe ni hannu biyu. Kuma kamar yadda ake cewa, duk inda mutum ya samu kansa, in kai abin kirki mutane suna gani su yaba. In ka shiga cikin wani hali kana tozarta al'umma ko kana ayyukan da ba daidai ba, kaga ba za ka samu karbuwa yadda ake tunani ba. Ita Kano dai alhamdulillah, sai dai in mata godiya.
To a cikin aikinka kai ne kake kai tsaye mu'amala da mutane, shi PRO, PPRO sai ta gagara suke abin irin bincike da ake kaji abin da ya ce yanzu cewa matsaloli na manyan laifuka irin su fyaɗe ɗin nan har yanzu suna faruwa. Ya za ka iya kimanta irin waɗannan laifuka da suke faruwa yau da gobe?
Eto gaskiya irin wannan kamar da PPRO ya faɗa, daga ƙarshe dai sai dai a iyaye su tsaya kafa biyu gaskiya. Saboda wani lokacin kuma fyaɗen ma sai ga mamaki yara ƙanana Akewa.
akewa.
A wani lokacin sai ga iyaye suna kau da kai da yawa. Kana da yaya mata a matsayinka na uba ko matsayinki na uwa, a ringa aikansu a wuraren ko a ringa bar su wani lokacin da wasu maza ana tunani, wani lokacin yan uwa ma, wani lokacin sai ga wani mai shago ne kawai a ƙofar gida, wani lokacin sai ga tarar ma abun da duk da ba daɗin ji. Kawai dai sai dai a sa hankali a ringa lura gaskiya da tafiyar yara mata.
Kana cewa akwai sakaci na rashin adana 'ya'yan yadda ya kamata. To da fatan yayin sun ji, amma alal misali zan so a ce duk da sai a kewayen ƙarshe za mu so mu ji alal misali dukkan kiraye-kiraye da za ku yi musamman ga ku 'yan sanda, wanda tabbas in dai ana magana a mataki na farko wanda ake fara kai wa ƙorafi ɗan sanda ne, kuma shi ake fara mu'amalanta. To alal wani shawara za ku ba wa ragowar 'yan sanda kan su nuna ɗabi'a da halayya ta gari, wannan sai ya fi musu amfani fiye da alal misali mutum ya yi abin da wannan misali da ake shi kenan ba? Domin wani zaman na tabbata wasu ƙorafe-ƙorafen na zuwa na rashin abin da bai kamata ba, musamman ga abokan aikin ku wanda kuma ba hakan ku so ba. Duk da cewa yau nagarta ta tara mu, amma malam in zan da gare ka, kaga abubuwan da ya ce a inda ya samu nagartarsa, kuma a nan kuma mai kan cewa tarbiyya dama abin da ka fara faɗa kenan, ka ce ɗabi'a da kuma alal misali ko san ɗaukaka yana saka mutum ya yi irin waɗannan abubuwa na nagarta. Wani irin jan hankali za ka yi musamman a wannan zamanin?
Wato babban abin da yake wajibi a kalla shine ita mace uwa kenan, ita ce gona. Shi sa Ubangiji ma ya ce nisa'ukum harsul lakum. Allah ya kira mace da gona. Duk ɗan da aka haifa a duniya to daga uwarsa ne zai lalace ko aina yake, kuma daga uwarsa zai gyaru ko aina yake. Don haka shi yasa idan da a ce uba ifrit ne ko shaidan ne ko dujal, duk barnar da uba yake da ita ba za ta cuci ɗansa ko yarsa ba. Amma idan uwan nan ba ta da nagarta, to sai ɗan ya cutu. Ita kuma mace za ka samu wata mata aure ce amma ba uwa ba ce, za ka samu wata uwa ce amma ba mata aure ba ce, za ka samu wata mata aure ce kuma uwa ce. To wannan amma babban abin da ya kamata a ji hankalin mutane a kai shine mace tana da girma da darajar da ta fi ƙarfin a yi wasa da ita. Saboda ita ce za ta tasirantar da ɗanta akan nagarta ko rashin nagarta. Shi yasa a addinin musulunci kullum akan mace ake zance. Sai mutane suke ganin me yasa ba magana kan namiji, saboda su ba san ɗabi'ar halitta ba. Don haka ita mace ita ce za ta sa ɗa ya zama nagartacce da ɗayan biyu, ko dai nagartarta, domin kowane ɗaki a duniya namiji ko mace akwai ɗabi'ar uwarsa a jikinsa. In namiji ne akwai ɗabi'ar uwarsa, in mace ce akwai ɗabi'ar uwarta, dole ne. Shi yasa idan mutum zai aure ake cewa ya kalli ita wannan yarinyar da zai aura ya fari ce a wajen uwarta ko ya ta biyu ce, saboda waɗannan ba sa fita daga halin wasu a mafi yawan lokaci. Amma rago ‘ya'yanta duk suna da ɗabi'unta, amma guda biyun nan galibi da ta ɗaya da ta biyu zuwa ta ukun nan zai wahala ya zama na ba halin su ɗaya ba. To da haka babban abin da a kira mutane shine duk wanda yake da mata to yayi ƙoƙari ya zama matan nan ya ba ta kulawa da kimar da za ta iya kiyaye masa ɗa, don ita ce ma'aikatar tarbiyyar ɗansa. Shi kuma tarbiyyar yaro A inda ake rusa ta in ya shekara 2 zuwa shekara 3 ne, wannan shekara ɗayar ita ce haɗari. Ita ce haɗari. Daga inda yaro ya shekara 2 ko 1.5 to zuwa ya shekara 3, a nan ne matsala take afkuwa. Amma ba mai iya ganin wannan matsalar. Kamar shuka ce, idan aka shuka gero, aka shuka dawa, aka shuka masara, in suka fito suna ƙanana ba za ka iya gane me aka shuka ba, sai wanda yake da hankali ne zai ce wannan masara ce. Amma da sun fidda kai, to da yawa waɗansu sai sun yaran sai sun girma sai halin ya fito. Alhali kamata ya gano halin tun yana ƙarami. Shi yasa ba ƙaramin illa muka samu kanmu ba da aka rushe Teachers College, domin a Teachers College ne za ka samu teaching method, za a karantar da malami yadda zai gane a ilimi na psychology wajen yadda zai fahimci kowane yaro, yadda zai mu'amala da shi tun yana firamare. Shi yasa ake yin wannan shiri na guidance and counseling. Duk waɗannan su ne za su taimaka yadda in an ga yaron nan lalatacce ne, kuma lalatan nan ta riga ta zama masa jiki, ya za ka sarrafa shi ya biya buƙata? Domin wani ba za ka iya canza ɗabi'arsa ba, amma za ka iya sarrafa ɗabi'ar. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abuzar mutum ne mai gaskiya, mai amana, mai nagarta, amma fa wato in ransa ya ɓaci, wato yana tsayawa ne da taurin kai akan abin da yake so, amma Annabi sai sarrafa shi ta yadda zai biya buƙata. To wannan shine abin da ya kamata ji hankalin mutane a kai, shine cewa lalle ne iyaye su sani ‘ya'yansu za su samu rayuwa mai kyau ne a gaba idan sun gina rayuwa mai kyan nan daga ran da aka haifi yaron nan shekara 1.5 zuwa shekara 3. A wannan ne shi yasa ake ɗaukar yaro kai shi yayi dacen. Saboda me? Saboda a gina ƙwaƙwalwarsa da yadda za ta gyaru. To amma ba a samun wannan. Sannan kuma abin da ya sa a makarantu aka fito da makarantu na nazare, saboda me? Saboda a gina yaro tun yana ƙarami, tun kafin ya shiga primary aka fito da nazare. Har yanzu ma ilimi zo ka ɗauko toddler, wanda yaro ma bai isa ya shiga primary ba, amma da yaron da ke toddler ne ga ajin da za a zo a sa shi. Saboda me? Saboda a gina wannan tunanin nasa. To matsalar shine cewa ita tarbiyya wadda take buƙatar kashi 70 bisa ɗari, ilimi na buƙatar kashi 30 bisa ɗari. To amma babban matsalar shine yanzu kowa hankalinsa ya koma kan karatu. Shi ne za a ga cewar kamar yadda misali ake ganin cewar wato wasu yaran wajen su je su biya kuɗin qualified ba ɓarnar da ba za su yi ba. Kuma ana yi. Don me? Saboda ilimin aka ba wa mahimmanci fiye da tarbiyyar. Rushe tarbiyya shine yake rushe rayuwa. Ita kuma tarbiyyar nan guda uku ce: tarbiyya ta gida, da ta makaranta, da ta gwamnati. To idan ukun nan kowace tana ɗauke da nauyinta, tarbiyya ta gida ba ta tafi tarbiyyar makaranta, tarbiyyar makaranta ta fi tarbiyyar gwamnati. Haka suke ka kasa su. To amma idan aka waye gari yaro ya fito waje ba zai ga tarbiyya ba, in ya koma gida ba zai ga tarbiyya ba, in ya je makaranta ba zai ga tarbiyya ba, ina za a same shi? Shi da sai wanda Allah ya zaba, wanda ɗabi'arsa ta zama cewa dama mai kyau ce, sai ya tafi. Da haka babba abin da ake buƙata, shi yasa kullum ake buƙatar shugabanci mai kyau da uwa ta gari, waɗannan guda biyu da kuma kyakkyawan makaranta. To amma yanzu makarantun gaba ɗaya su ya rufe akan kawai qualification, mutum ya samu takarda ya iya turanci. Shi kuma harshe jigo ne na gina tarbiyya. To an rusa wa mutane harshen su. Daga nan da ka rusa harshe, ka rusa tarbiyya. To an rusa harshe, sannan an rusa tsarin makaranta, karatu ya koma kawai kowa Allah da yake samu abin nan kwali. Wannan shi yasa ƙasar Ingila suke ƙoƙarin su ga sun dawo daga magana kwali su koma kan kwarewar mutane. Daga 2030 za su ɗauki abin da muhimmanci. Saboda me? Saboda to mu kuma yanzu abin da ke jan mu kenan muke rushe. Yanzu misali gashi shi kansa ya faɗa ya ce a hanyar man ce ba irin su talakawa ake ɗauka ba. Kaga idan da dan talauci ne ba zai yi wani abin da ya ba. Da haka tarbiyya ce. To amma abin da yasa dan a ruɗa mana tunani, shi yasa ake mana talla da talauci. Mu kuma tunda ba da ma'auni muke tafiya ba, muna tafiya ne da hanke da zuci, abin da bature ke shi sentiment. Sai kullum mu ce ai talauci ne matsala.
Ba talauci ne matsala ba. Yanzu misali, ka talaka ya zo ya kiyaye mutuncinsa, amma ɗan mai kuɗi ba, ɓarnar da 'ya'yan masu kuɗi suke yi, 'ya'yan talaka masu na yi, amma saboda su 'yan gata ne ba za ga abin da za su yi ba, ko 'ya'yan manyan mutane. Da haka babban matsala shine cewar hukuma jigo ce wajen gina tarbiyya, domin idan hukuma bata ba da mahimmanci wajen tarbiyya ba, to rayuwa ba za ta yi kyau ba. Idan gidan aure bai ba da mahimmanci wajen tarbiyya ba, shi yasa in kana son ka rusa al'umma, ka rusa tsari na gidan aure. Duk da gidan aure ya lalace, to al'umma ta shiga uku. To kuma yanzu abin da ake shiga kenan, lalacewar tarbiyyar gidan aure, da shi kansa auren ba a tunanin cewa nan ce ma'aikatar da za a haifar da ɗan adam.
To, ina ganin Kiyawa, kafin mu je ga masu sauraro a gurguje, alal misali, wani irin alal misali karin jan hankali za ka yi musamman ga 'yan sanda da suka nuna nagarta wajen alal misali yaba musu da kuma fito da irin ayyukan da suka yi, domin fito da ayyuka ba wai yana nufin mutum an nuna wani abu ne ko na alal misali fariya ba, a'a, abu ne da zai tallafa kuma al'umma ya kasance sun maimakon kaga da wasu sun ɗeba ƙauna alal misali, amma kuma sai su dawo da marmarin cewa har yau fa akwai mutane na gari, sannan mutane na garin nan kuma a rinka fito da su ana ƙara yi musu wato wata kyauta ko kuma a dai yabi sunansu, a musu girmama su alal misali, yana ƙara tallafawa wajen ƙara samu da wasu wanda za su kwatanta halayya ta gari ko nagarta.
To alhamdulillah, lokaci lokaci zuwa lokaci dama ana yi, duk wanda ya abun ayaba akan fito da shi a faɗa abubuwan da ya yi, wanda kuma ya yi akasin haka ɗin akan yi ɗau mataki a kansa. Ina ga wasu daga cikin matakan da ake ɗauka ma in kai laifi shine bayan an bincike ka akan kori mutum daga aiki a gurfanar da shi a gaban kotu. Haka zalika kuma an kai abin ayaba ɗin kuma ana yabawa. A tabbas yanayin tsaro, abin da ya shafi tsaro ba abu ne na jami'an 'yan sanda su kaɗai ba ko kuma jami'an tsaro gaba ɗaya ba, abu ne na al'umma gaba ɗaya. Yawan aka ce al'umma sun bar mu da halinmu, ai tsaron ma ba zai yi ba. To a wannan tsari da muke da shi na community policing, wato aiki kafaɗa da kafaɗa tsakanin 'yan sanda da al'ummar gari, idan ba mu zamto a kusa da al'umma ba, sun yadda da mu ba, sun gane aikin da muke ba, to ba za su ba mu bayanai ba. Idan ka duba abubuwan da suke faruwa a ƙasa gaba ɗaya, wannan ba na ce ƙasa ma, a duniya gaba ɗaya na yanayin tsaro, idan ka duba jihar Kano za ga ta bambanta da sauran jihohi. Duk wanda yake jihar Kano ai ba sai an gaya masa me yake faruwa a jihar Kaduna ba, ba sai an gaya masa me yake faruwa a jihar Katsina ba. To alhamdulillah, a jihar Kano Allah ya albarkace ta da mutane da dama, musamman malamai. A ba dare ba rana suna addu'a na zaman lafiya, kuma addu'ar nan tana taimakawa. Haka zalika al'ummar jihar Kano suna taimakawa da bayanai. Gaskiya ba abin da za mu ce mu fa a dangantaka tsakanin 'yan sanda da al'ummar jihar Kano sai dai godiya. Lambobi da muke bayarwa na neman taimakon gaggawa, wato emergency lines ɗinmu kenan, ba dare ba rana kullum kira ake, kuma duk kiran da ake fa bayanai ake bamu wanda suke taimaka mana a wurin aiki. Kin ga idan al'umma ba su yarda da mu ba, ai abin ba zai yi ba. To a duk da wannan nasara da aka samu na ƙara alaƙa tsakanin 'yan sanda da al'umma, fatan mu shine na ɓangaren 'yan sanda kowane lokaci ana ta zama da su, ana ƙara jan hankalin su da su yi aiki tare da al'umma. Duk wanda ya zo wajen 'yan sanda an san matsala ce ta kawo shi, a yi ƙoƙari a taimake shi. Haka zalika a ci gaba da yin aiki akan gaskiya. A bayan wannan su kansu al'umman za mu ci gaba da jan hankalin su, su gane cewa abin da ya shafi tsaro ba iya namu ne mu kaɗai ba, kowa yana da rawar da zai taka akan abin da ya shafi tsaro. Kamar yadda muka yi magana, iyaye kowa ya kula da gidansa. In kowa ya kula da gidansa da wayanda suke gidansa, abin zai sauƙi sosai. To kowa yana da rawar da zai taka, kuma sai an taimaka din. A duk inda aka ga wani motsi ko hanzari wanda ba a yarda da shi ba, a yi ƙoƙari a sanar da mu. Akwai abin da ya faru a shekaran jiya, mota aka sata daga Abuja. Aka sata mota nan daga Abuja, kawai sai aka kira ni a waya. Eh, aka kira ni aka ce da Allah mota ce ga ta nan an sace ta daga Abuja, an ce an yi hanyar Kaduna da ita, za a yi wajen Kano da ita. Sai suka turo mana lambar hoton motar. Bayan sun turo mana hoton motar, aka turo lambar motar da lambar wayan wanda ya sato mota, saboda irin wanda suka ɗauke shi aikin gida ne haka, matashi ne, kawai ya ɗauko mota mai tsada ya gudo da ita. Ɗaya kenan. Bayan wannan muna nan akwai wanda ya kira ni, ɗan jarida ne a nan Kano, ya kira ni bayan sun yi posting a fejinsa akan cewa ga motar liman a Zaria an sace ta, sai ga hoton nan, amma ana tunanin cewa ta yiwo wajen hanyar Kano. Guda biyu kenan. Duk waɗannan abubuwan da gani duka mun kama barayin, kowanne ba wanda ba mu kama barawan ba. Kuma mutane da suka ba mu bayanan motar nan da aka sata a media, wani da ya ga shigen motar an cire lambar, A Fanshekara an sata a wani gareji, kawai sai kira sanar da mu, yana sanar da mu aka to 'yan sanda aka kamo, kuma motar liman ita ce wadda aka sato. Wacce mota ta taho daga Abuja ta wuce Kaduna ta shigo jihar Kano, mun kama barawan. To yanzu ka ɗauka cewa duk wannan bayanan ba mu samu a gurin al'umma ba, ta za mu kai ga nasara? Mafi yawancin nasarori da muke samu, ka ji an ce wane ya laifi, an ka al'umma ne fa, wallahi addu'a kawai da kuma al'umma. To wannan bayanan idan al'umma suka ci gaba da bamu bayanan, insha Allah tun kafin abu wani laifi ya faru sai ka an kai ga nasara. Akwai abubuwa da muka samu da yawa irin waɗannan nasarori na bayani da muka samu a wurin mutane. To mu dai za mu ci gaba da dagewa ganin cewa an ci gaba da gyara alaka tsakanin 'yan sanda da al'umma, kuma duk 'yan sandan da suka yi daɗe akan aiki, insha Allah za a fito da su ana yaba musu. To ka san ba komai ne ma ake fitowa da su din ba. Wasu ba sa so. Akwai 'yan sandan da akwai lokacin da aka ce a faɗi sunan 'yan sandan da za a ba wa commendation na commission 'yan sanda, akwai wanda shi da Allah da Annabi a taimaka kar a sa sunansa. Aka ce bai ce a shi baya so a kira shi, sai ce to na san a bashi amma kar a kira a gaban mutane. Yana nan a hedikwata. Haka da aka zo aka gama kiran sunan ba a faɗi sunan nasa ba, ya ce ya roƙa, ya ce da Allah da Annabi a rufa masa asiri. To akwai mutane, akwai abubuwa da yawa. Za mu ci gaba da dagewa insha Allah, za mu ci gaba da aiki yadda ya kamata, kuma na kasan ana ta jan hankalin su a yi aikin da ya kamata domin al'umma su gani kuma su ci gaba da bamu bayanai da zaman lafiya. A jan hankalinmu da al'umma shine mun san cewa bayan da za in zo nan in ta gaya muku cewa 'yan sanda ba sa laifi, ai ni kaina na san ban yi gaskiya ba. To alhamdulillah duk wa'annan abubuwan da ake gani, akwai abubuwan da kunnen al'umma yana kaiwa nan ba kaiwa, idanuwansu yana kaiwa nan ba kaiwa. Saboda haka idan an gani, ofisoshi da muke da su na 'yan sanda guri ne da in an ga wani gyara a je a sanar. Community police ake, duk baturen 'yan sandan da ka je ka samu ga DPO a zaune, kuma shi na riga ba da umarni kowa ya je aiki da al'umma. Ba kuma za ka zauna sai al'umma su zo sun same ka ba, a'a, shugabannin al'umma, iyayen ƙasa, shugabanni, malamai, ka je har inda suke ka zauna da su, duk wani shawara a nema. To yin aikin da muke kenan, kuma alhamdulillah akan sa za a ci gaba. Fatan mu ga al'umma shine a ci gaba da bawar na 'yan sanda ta jihar Kano haɗin kai duk inda aka ga wani motsi ko hanzari wanda ba a da shi ba, ba wai sai an jira ba, a je police station da take kusa. Zan yi mamaki mutum yana unguwa ka tambaye shi ban nan ban dan sanda a unguwar kai ce bai sani ba. Akwai wata baiwar Allah a nan unguwar Sabon Gari, sai aka shiga gidan wani fasto ana masa fashi. Da aka shiga fashi sai ta ji motsin mutane, tunda kamar akwai gida ɗaya biyu tsakani. Da kaji ita ta kira waya, yan fashin suna cikin gidan, da kiran wayan da ta yi aka zo aka zagaye gidan da aka kama su. To yanzu ba nan ba dan sanda, ya za a samu wannan nasara din? Akwai ɗauki da muke kaiwa na gaggawa abubuwa in sun faru. To mutane ya kamata suna samun nambar yan sanda. In kana unguwa ya zanto cewa nambar baturan yan sandan ka ka same ta. Yan sandan da kuga suna yawo a mota da suna patrol, kuna samun su, kuna karɓar nambar wayan su inda wani abu a sanar da su. Yanzu haka a zagaye da kwamishinan yan sanda yake, akwai wani umarni da ya bayar, kowane DPO ya nemi lambar waya da waya da zai ajiye a ofis, za mu raba. In ka tashi ba wai DPO za ka kira ba, ko ofis ɗin za ka kira ka sanar. Sannan kuma lambar nan kowace mota za a sa lambar a ciki. Kowane police station, misali police station ta Sharaɗa, za a sa lambar. Kaga ko wucewa ta yi ai za ka ɗauka. Idan tsoro kake ba ka je ka zauna da yan sanda. To fatan mu da duk wannan tsoron yanzu babu shi, bayan da za a aikin da mu yi ba tare da al'umma ba. Shi yasa ko da lokaci kuka ji ana cewa community policing, to jihar Kano gaskiya nasarar da muka samu wannan aikin ne da ake tare da al'umma. Kuma wayar da kan al'umma ba mu kaɗai muke ba, za ku ga kowa yana yi. Duk wanda za ku ga malamai da suke koyarwa ajujuwa suna wayar da kan al'umma akan abin da ya shafi tsaro. Malamanmu da suke koyarwa da suke zuwa irin program irin wannan, za ku ji suna ta jan hankalin al'umma. To wannan fa abin gaba ɗaya shi yake taimaka mana zaman lafiyar da muke ciki a jihar Kano. Kaga idan muka ci gaba a haka, kowa ya taimaka, to a cikin iko Allah za mu ci gaba da samun nasarori. Daga wata 2 zuwa yanzu, duk wanda yake jihar Kano da laifukan da aka fi aikata a jihar Kano, za a ga cewa ana samun nasara. Kwacen wayan nan da faɗan da yana raguwa. Da yadda muke samun rahoton kwacen wayan nan, musamman yan adai sawun nan, a ce an ƙwace wayarwa ne, an sokiwa ne, gaskiya abin yana raguwa. A cikin birni muna da ƙananan hukumomi guda 8. Matsalolin da muke fama da shi harka ce kawai ta faɗan daba nan, kwacen waya, sai ta amali da miyagun ƙwayoyi. Akan iyakan da muke da su can ne ba da tsaron ya fi wahala. Iyakar mu da jihar Kaduna, iyaka da jihar Katsina, jihar Jigawa da jihar Bauchi. A nan wurin yanda ake ba da tsaron ya bambanta da cikin gari, saboda kan iyakokin nan namu mutanen wurin kullum zama ake da su, ana wayar musu akai. To duk inda wani mai jan babur ko wasu bakin mutane suna motsi, kar ku bari, to suna taimakawa. To kaga idan kowa a ɓangaren da yake ya taimaka da bayanan da ya kamata tun kafin ma wani abu ya faru, sai ga muna kaiwa ga nasara. Wasu sukan tambaye mu sai an ce an aikata laifi kan ka ci kwabo an gabo mutum.
Wani ce shi bai da baya ake ma miki wani abu ba, wallahi kawai addu'a ce ta mutane, kawai addu'ar da ake mana ne. In dai mutum yayi zai wahala kaga irin wannan kashe-kashe da ake na cin zarafi na cin mutunci, zai wahala kaga mutum ya bai so hannu ba. To addu'a ce ta al'umma, ku ci gaba da mana addu'a. Idan ku ne mana addu'a mai kyau, eh to yau in ku ne mana addu'a mai kyau, me za ku gani? Nasarorin za ku yi ta gani, muna ta gyaruwa in Allah da waɗanda suke dan ba da matsala ba ku ga babu. Idan ana addu'a fa aka cin haka fa, ba fata nake ba, haka ba zai iya kamawa ya bi mu. To alhamdulillah, daga abubuwan da muke ji muke gani kowane lokaci gaskiya addu'a ake mana, fatan alkhairi ake mana. Ko yanzu da kuka yi posting na yi bibiya na wannan shirin da aka sa.
Ƙwarai.
Da in ga irin addu'ar da ake, kowa addu'a yake, Allah ya taimake su, Allah ya ba su sa'a.
Addu'a kawai ake.
To in kuna mana wannan addu'a, to ita take bin mu. Kuma alhamdulillah a jihar Kano dai, a nan jihar Kano irin wannan addu'ar kusan kowane lokaci duk wani abu da muka dora zan ga al'umma suna ta kira Allah ya taimake ku, Allah ya ba ku nasara kan ɓata gari. To kin ga mutumin da kullun addu'a yake maka, me kake da shi da zaka biya shi? Ba fatan ga al'ummar jihar Kano sai dai mai ta musu godiya da fata alkhairi da kuma fatan a ci gaba da yi wa jihar Kano addu'a ta lafiya.
Ina ganin Malam Bala mu je ga masu sauraro mu dan taɓa alli da su sai kuma
Kuma ka san wato wani ɗan sanda da aka yi a lokacin da aka wani babban fashi a ƙofar Kabuga wajen shekara 100 da ta wuce. Ai da tsinken abin nan tsire ya kashe wannan ɗan fashin, wanda duk wani da aka tura masa ya fi ƙarfinsa.
Shi ɗan fashin.
Eh, a ƙofar Kabuga yake, da mai shigowa da mai fita ɗan fashin ne. Ai shi ne abin da yake masa waƙa ai. Wannan mai caji. Amma ni Yake masa waƙa don karan battar da aka yi a wannan lokacin.
Amma ni caji.
Da aka yan sanda sun daɗe suna aiki.
Allah ya taimaka. Kuma a nan ma Jamila Uba a dandalin Facebook ce ta ne mana fatan alkhairi, ta ce kuma hakika na ji farin ciki, na ji daɗi ƙwarai da gaske da abin da wannan DPO ya yi, kuma ina fatan Allah ya taimake shi kuma ya ƙara ba mu irin su. Za ka daga waya ne? Nazifi Sani Salisa Dausayi ya ce ne mana fatan alkhairi, ya ce hakika wannan da ke da ƙaramar hukumar Ungogo, ya ce ina jinjina ga shi kansa Mr. Daniel Isiama da kuma wato shi kansa kakaki da Malam Ibrahim Khalil. Na ji daɗin wannan shiri ƙwarai da gaske, kuma wannan ya ƙara min ƙwarin gwiwa game da yadda al'amuran 'yan sanda suke tafiya. Idris Alkasim ya ce assalamu alaikum manyan baki, barkanku da wannan rana. Hakika na ji daɗin wannan shiri, kuma tabbas idan aka samu masu tsaro da aiki irin na CSP Daniel, hakika za a rage wato maganganu wanda yake kamar karen tsana kenan ga ake faɗa game da hukumar 'yan sanda, kuma shine abin da ƙasar Najeriya take nema a yanzu, domin batun cin hanci da rashawa abu ne da ya kasara ƙasar nan ta ɓangarori da dama. Na kana in ci gaba? Ba wanda ya kira Malam Bala?
Ina jin akwai matsala a layin.
A layin
Ba kira ɗaya da ya shigo yau.
To, Aminu Isa
Kuma kai ne mai laifi.
A'a.
shi ya karkace wayar ba ya dangwale ta. Aminu Isa Harun ya ce assalamu alaikum, lallai kam Mr. Daniel ka fita zakka, kuma Allah ya kawo wanda za su yi wannan wato koyi da kai na game da abin da kai, Allah kuma ya saka maka da alkhairi ya kuma ƙara girma. Hassan Suleiman Hassan ya ce daga jihar Jigawa a tarayyar Najeriya, ina tare da ku Freedom Radio, kuma inewa dukkanin bakin da kuka kasance tare fatan alkhairi. Bashir Ashiru ya ce Freedom Radio ina muku fatan alkhairi, kuma ya kamata abin da wato wannan Daniel ya yi kuma ta ce masa kyautar makudan kuɗaɗe bayan ƙarin girma.
Ko kuma shi ya zo ya masa mana.
Ba laifi ba ne kuwa. Mukaffa Adamu ya ce ina muku fatan alkhairi, kuma ina taya mai girma DPO Daniel bisa wannan tsayin daka da yayi da kuma wato watsi da yayi daga karɓar rashawa daga hannun wannan bawan Allah, wanda tabbas da an karɓi wannan rashawa da wato an saka wa'annan matasa da aka yi musu fashi a cikin halin ni'yasu. Allah ya ƙara girma, amin.
Su ma matasan ya kamata a ji hankalinsu, ya kamata su ringa yin hattara. Bai kamata ka yi ma'amalar kuɗi mai yawa da mutumin da baka saba da shi inda ya kamata ba.
Baka san waye ba.
Baka san waye ba. Bai kamata ba.
Malam, yanzu musamman wannan harkar da ta zo ta media ɗin nan, ko online haka kawai baka san mutum baka je ka tura masa kuɗi. Muna da wannan ƙorafe ƙorafen da yawa.
Ba daidai ba ne.
Ya kaga kaya an yi arha akan Facebook ko WhatsApp, haka kawai ka je ka tura kuɗi. Sai kaga mutum ya zo, musamman mata.
Eh, an fi damfaran mata.
Ya su mata sun fi kwasan banza.
Malam, ina jin ra'ayinka ne wannan.
Ba ra'ayin Freedom ne.
Abin da ya sa shi matashi zalama da garajen ya samu abu. Ita mace kuma san arha.
Na'am.
To amma kowa ya sani cewa duk mutumin da baka daɗe kana mu'amala da shi ba, to shine abin da Umar bin Khattab ya faɗa, kawai dan kana ganin sa a masallaci ko dan kuna gaisawa ba shine ma'alum, sai ka yi mu'amala da mutum ka san nagartarsa sannan, amma kawai ka zo ka san ba haka ba ne.
Na'am.
Shi Umar Yusuf Madiga ya ce ne mana fatan alkhairi, ya ce kuma ina jinjina ga manyan baki, ina gaida malam, ina kuma gaida shi SP Daniel Ama da shi kansa Oga, ya ce wai Press Ball Kano. Ya kamata sai ya ce na maka fange na ko faɗa. Shi ma Aminu Isa ya ce ne mana fatan alkhairi, kuma yau nake da na karanta wannan saƙon.
Amma ba sa faɗin balalar su sosai ko sai ke suke.
Amma dai kin san me press call ɗin nan da aka faɗa ko?
A wanda kai
Kin san dai ne press ai. Police ko? To dan jarida dan sanda yake.
Sai ba laifi ba ne, yanzu kaga mun samu ƙarin ilimi, kuma na ce ni ma kaga na karanta yadda ya faɗa. Dan na ga wato sai dai maka jinjina har da wata matuta a gaba.
To.
Har da wata zane zane.
Ce ni ma dai an ban tuta yau.
An baka tuta gaskiya.
Irin taka.
Shi kansa Abdullahi Yakubu Dukawa ya ce ne mana fatan alkhairi, ya ce hakika wannan abu da kai abu ne da ya kamata a ce duka jami'an tsaro sun nuna hali irin wannan, kuma a ce wato ya kai har ga ma'aikata na kotuna da alkalai. Allah Ubangiji ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu mu yi abin da ya dace. Sadam Hudu Tofa ya ce tabbas yaƙi da cin hanci da rashawa shine abin da ya cancanci Najeriya, kuma ina fatan wato za a nemi 'yan sanda da suka nuna ƙwazo da rage zalamarsu kan abin da ya shafi al'amarin wato ta'ammali da kuɗi wajen kai su hukumomin da suke yaƙi da cin hanci da rashawa. Ke wannan to nake jin na karanta yawanci duka fatan alkhairi ne. Ina ganin tun da yake sauran mu bai fi minti 3 ba a cikin shirin, zan baka dama Mr. Daniel. Kaga yawanci duka nake jin mun samu saƙonni sama da 100, kuma a cikin su ba wanda ya karkare bai tare da maka fatan alkhairi ba, da fatan cewa abin da kai abu ne da waye kamata a ce ma ba kamar shi Abdulaziz Isa Bala Gadanya karkare da sakonsa ya ce abu ne da ya kamata a ce ba wai 'yan sanda kawai ba, a kowane mataki na aiki a ce an kau da kwaɗayi, an kau da karɓar cin hanci a cikinsa. Allah ya sa ba hukumar 'yan sanda kawai ba, ma'aikata da dama har na lafiya da jami'ai za su yi koyi da irin wannan ɗabi'a taka da halayya ta gari. Da me za ka karkare mana wannan shiri?
Eh, bismillah.
Conclusion? To, muna godiya ƙwarai da Freedom Radio.
Waya ce direct ta ƙi shigowa yau. Ina jin
Wataƙil network da ana da fama da network kwanan nan. Da samun wannan dama, na yi farin ciki sosai. Lokacin da PPRO ya kira ni a waya ya ce fa za mu je Freedom Radio. Na ce to fa, sai da na gyara murya na sha ruwa har in zo murya ta shaki.